من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد خير عباد الله أجمعين وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن سلك سبيلهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo kyakkyawa su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya gwada mana zagayewa wannan sati a daidai wannan lokaci a cikin wannan jalsa mai albarka wanda muka bayanin akhlaqul Mustafa sallallahu alaihi wasallam a cikin ta. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana muwafaqa. Muna cikin fasali na 16 wanda ke bayanin magana itatuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma gaisuwar itatuwa da sujjadar da sun kai ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan fasali shine fasali na 16 cikin fasalulluka 30 waɗanda mallam ya sa a cikin wannan babi na huɗu mai bayanin mu'jizojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A mu ci gaba, akwai tambihi na hadisin da muka yi bayani na Buraida, wanda muka ce Buraida ya musulunta kayan a yi yaƙin Badar, sannan da shi an kai Hudaybiya. To wajen bayanin Hudaybiya sai muka ɗauko a wato abin da ƙissat a yaƙin da an kai na Handak, sai muka ba da wannan ƙissar da Hudaybiya. Ya san shi Hudaybiya wuri ne wanda an kawa Annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya'a, bai'atul ridwan, inda an ka tare Annabi kafirai Qurayshawa sun ka hana shi wato ya shiga harami. Shi kuma wancan gazotul handake ne lokacin da an haƙe waye Madina da rami. Domin na saurari karatu. To bayanin Hudaybiya sai mun ka bashi da gazotul handaki. Na gane ko Hudaybiya sunan wuri ne wanda an fara manzon Allah ta sallama bai'atul ridwan. Shi kuma gazotul handaki lokacin da ƙungiyoyin kahirai su kawo yaƙi domin su murƙushe wato abin nan a musulmai, lokacin da Salman al-Farisi ya ba da shawara da cewa a yi gewaye Madina da rami. Da wancan shi ake cewa a gazwatul handaki. Da fata an fahimci bayanin ko? Wajen bayani sai muka ɗauki na gazwatul handaki muka ba Hudaybiya. To wannan shine tambayi a taƙaice. Karatunmu na yau, wa fi hadisi Jabir ibn Abdullah. Ya zo cikin hadisin Jabir dan Abdullah. Wannan hadisin na Jabir ibn Abdullah hadisi ne mai tsawo, amma dai malam ya kace shi domin ya haɗa mahallin shahid. Shi na ce aɗawil, shi hadisin shi na da tsawo. Abin da an mahallin shahida cikin wannan hadisin, Jabir ibn Abdullah ya ce zahaba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya qadi hajatahu. Manzo Allah ya je ya biya bukatarsa. Wato kinaya ce daga qada'ul haja. An gane ko? Wato bayan gari ko kuma hitsari. Annabi ya hito domin ya biya wannan buƙatar.
Walam yara shay'an yastatiru bihi, sai zan bai ga wani abu wanda yake kariya da shi ba, wanda zai abin nan tsugunawa bayansa na gini ko dutse ko icce, babu. Wa idza bi shajaratayn fi shadi'il wadi, da sai ga wasu itatuwa guda biyu gehen rahi, guda dama guda hagu. Fan dalaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya tahi ila ihdahuma, zuwa ga ɗayansu, ya fara da wadda addama. Fa ahada bi guzunin mai agasani, sai wani rehi cikin rahun wannan itanyat. Fa qala in qadi alayya bi iznillah, ki jawo zuwa gare ni da umarnin Allah. Wa qadama abu, sai ko ta jawo tare da manzon Allah. Sai an ga in ta ta jawo wannan rihin icen ya taho, wanda ka jawo abin nan danko ta biyo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan abu ya sa ma al'ada. Eh, dama ita mu'jiza amrun hariqul lil ada. Rehe ya ce na manzon Allah ya riƙa ba kace shi ba, ya ce zo da umarnin Allah. To sai rehe ya ce ya jawo ya biyo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba rabuwa ya da asalinsa ba, iyaka ya ƙara tsawo, ya taho ya taho, kamar an jawo danko ko an jawo bindo. Shi na ce kalba iril mahashushi ko kamar dai raƙumi wanda an ka sa ma wato abin nan akala ga abin nan ga icce. Kamar raƙumi wanda an ka sama akala wato ga icce, wanda yake suna abin da ana hude hancin raƙumi. In an ka hude sai a samu icce sai a sa. In an ka sa wannan iccen, to sai a kawo akala sai a sa. Abin da yasa ake mishi haka nan domin kada shi yi tsauri ga mai ja. Za a ganin ko maruka ne wasu haka. Wannan gircin da hancin shi aka hudewa. So ya ka hude sai a sa abin nan, a sa akala ga iccen. Zari aka ce mishi ko? To da an jawo zai ji ciwo, saboda haka zai taho kai tsaye don wannan ciwon da yake ji. Maraƙi ina ganin har zobe wasu na sa kamar zobe ko ga hanci. To kamar dai raƙumi wato wanda an ka sa ma akala, an gane ko, ga iccen abin nan icce a cikin hancinsa. To sai me? A mika bi. Ko dai wannan eh? To allazi yusanu qa'idahu, wanda ke biyayya ga wanda ajaye da shi. To haka wannan rihin iccen ya taho yana biyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa zakara, shi Jabir ya ambata annahu fa'ala bil uhra misl zalika. Manzo Allah ya aikata kwatankwacin wannan ga icce guda. Eh, wannan iccen na hagun rahi, manzo Allah ya je wajen shi, shi ma ya jawo, ya ce in qadi alayya bi iznillah, shi ma wannan rahin sai ya taho. Hatta idza kana bil masafi, sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance tsakiyar su. An gane ko? Bil masafi bainahuma, tsakiyar su. Qala ilta'ama alayya bi iznillah, ku game ku haɗe a kaina da umarnin Ubangiji. Falta'amata, sai ku sun ka haɗe. Eh, sai sun kai masa kamar ruwa, kuma sun ka kare shi gabansa da bayansa. Yanzu da abin mutum shi diba na, to bai gane akwai mutum ciki. Wa fi riwayatin ukhra, ga wata riwaya ta daban, duk dai hadisin ne na Jabir.
An gane ko? Qala sallallahu alaihi wasallam ya Jabir qul li hadhihi shajara. Ga wata riwaya manzo Allah ce ma Jabir yayi, ka je ka gaya ma wannan itanya ya qulu laki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam alhaqi bi sahibatiki. Manzo Allah yana ce miki ki riski ƴar uwarki ki cin mata. Eh, an je ita wannan riwaya cewa ya ja wannan rehen nawa ga itanya, ya ja wannan rehen nawa ga itanya. Ga wata riwaya manzon Allah cewa Jabir yayi, ka je ka ga ma itanya ga ta cimma ƴar uwarta su ga muri guda su haɗe, hatta ajalisu halfakuma, har in zauna bayan ku. Fa zahafat hatta lahiqat bi sahibatiha. Jabir ya ce sai ko ta abin nan ta jawo ta yi darzaje, an gane ko, hatta riske ya uwarta. Fajjalasa halfahuma, wa Allah ya zauna bayan su sallallahu alaihi wasallam. Sai suka kare annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa faharashtu ahadun, sai ni hito ina gudu, inji shi Jabir, ina yar sassaka haka saboda kada manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ji ina nan wurin ban daga ba ya samu damuwa, tunda qada'ul haja ce manzon Allah zai yi. Sai na dan yi gudu haka, inji shi Jabir, dan nin nisanci wannan wurin. Wala lastu uhaddisu nafsi, sai na zauna ina ba rayuwa ta labari na wanga al'amari da na gani bai ban mamaki. Itanya ta cire daga inda take ta zo ta haɗu da ‘yan uwarta sun lulluɓe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi abin da nake ba rayuwa ta labari ina mamaki. Faltafatu, sai ni waiwaya, fa idza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qabil, sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya huskanto, ma'ana ya biya wannan buƙatar tashi, ya ƙara qada'ul haja. Washajarata qad tarakata, su ko itatuwan ga guda biyu sun rarraba. Eh, Jabir ya ce ko da na diba itatuwa sun rarraba. Sun gane ko? Ko wace ta koma wurinta. Wa qama kullu wahidatin minhuma ala saqin. Ko wace ɗaya daga cikin su ta tsayo akan abin nan, akan ƙwabrarta, mara akan gindinta. Kamar bata abin nan ba. Ita ga da ta so ta cimma wagga, to kamar bata ma motsa da inda take ba. Fa wa qafa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa qafatan, sai ma'aiki ya tsaya tsayi ɗan kaɗan na. Wa ƙala bi ra'sihi hakaza yaminan wa shimala, sai yayi nuni da kansa, yayi haka dama, yayi haka ga hagu. Shi da wasu malamai sun kace wannan karkatawar da yayi da dama da hagu kamar ban kwana ne yake yi ga su waɗannan itatuwa. Haka da yayi dama, to yana ban kwana ga wannan itanyar ta dama, ita kuma wagga ta hagu da yayi haka ga yana ban kwana da ita. Wasu malamai sun ce a'a, yana ban kwana ne da mala'iku waɗanda a tare da shi wannan lokaci. An gane ko? Eh, saboda ba wannan nunin da yayi ba yana nufin wai wagga ta koma inda take ba, wagga ta koma inda take. Saboda ko da yayi wannan nunin da kai, to ko wace ai ta koma wajenta. Ko dai ban kwana da itatuwar, ko ban kwana da mala'iku waɗanda a tare da shi wannan lokaci. To mu ci gaba sai mu. Warawa Usama ibn Zaid, Usama ibn Zaid ya yi riwaya. Wannan hadisin bai haƙi ya hadda shi fi dalail da Abu Ya'la bi sanadin sahihi. Shi ma ya rawaito na hahu kwatankwacin wannan hadisin na Jabir ibn Abdullah. Na wato abin lulluɓe itatuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin qada'ul haja. Qala, ya ce shi Usama, qala li Rasulullahi, manzon Allah ya ce min sallallahu alaihi wasallam fi ba'd magazihi, ga sashen yaƙe-yaƙen da yayi. Suna kai 15 ko? Ga wata riwaya suna ma kai sama ga 15 yaƙe-yaƙen da manzon Allah zo da kansa. Hal ta'ani makanan li hajjatin Rasulullahi, ko akwai wuri Domin buƙatar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kinayatun anal bawl wal ga'idi. Wannan hajar da ake magana, hitsari ko bayan gari. Qultu, nace, inji Usama ibn Zaid, innal wadi ma fihi mawdu'un bin nas, lalle haƙiƙa rahin nan babu mutane ciki, babu mutane cikin wannan rahi, ma'ana akwai wuri. Faƙala hal tara min nahalin aw hijaratin? To akwai abin nan duwatsu cikin rahin ko itatuwan da binnai? Shi amma na hal tara min nahalin, kaga itatuwan da binnai, aw hijara ko duwatsu wanda sun ka dago. Fa qultu arana halatan mutaqarabatin, lalle ina ganin da binnai waɗanda sun kayo kusa da juna, ina ganin su akwai da binnai. Ƙala, sai manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, in da lek wa kullahunna, ka je ka ce mata binnan nan, inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya amura kunna an ta'atiyana ko limaharajar rasulullahi. Manzon Allah yana umarnin ku an ta'atiyana, ku zo limaharajar rasulullahi, don buƙatar manzon Allah, don tsugunni na annabi. Manzon Allah yana son ya tsugunna, saboda haka Allah yana umarnin ku ku zo. Manzon Allah yana umarnin ku ku zo domin ya biya bukatarsa. Wa qul lil hijarati misla zalika, manzon Allah ya ce ma Usama ibn Zaid, ka ce ma su ma duwatsu kwatankwacin abin da ka ce ma itatuwan da binnai. Wa qultu zalika lahunna, Usama ibn Zaid ya ce ni je na gaya ma itatuwa da duwatsu abin da manzon Allah ya gaya mini. Fa wallazi ba'athahu bil haqq, na rantse da wanda ya aiko annabi da gaskiya, in ji Usama ibn Zaid. Dan gane ko? Laqad ra'aytu an-nakhlata yataqarrabna, wallahi na ga itatuwan da binnai suna kusantar junansu, ma'ana ta suna zazzagewa da inda suke, suna ƙara ƙarabowa, hatta ta ma'ana har sun ka haɗu wuri guda. To sai me? Wala hijarata ko ya ta'aqarna, kuma na ga duwatsu suna kulluwa da junansu, ma'ana suna gina da kansu, wanga ya hawa wanga, wanga ya hawa wanga, hatta sanar kama sai da sun kazan tudu wanda ya an zauna bayansa ba a gani wanda a baya. Hatta sanar kama halfahunna, sai da su wato abin nan ita abin nan duwatsun ga suna koma tudu halfahunna bayan itatuwan ga na binnai. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga ciki, gaba ɗaya ba a ganin wanda a ciki. Kaga sun haɗe, sun su itatuwa sun abin nan sun wa wurin duhu, kuma sun wa wurin rumfa, su kuma duwatsuwa sun wa wurin kariya kamar gina. Walan ma qata hajata, lokacin da manzo Allah ya ƙare bukatarsa sallallahu alaihi wasallam, qala li kullahunna yabtariqina. Usama tun zai ya ce sai manzo Allah ya ce mini ka gaya musu su rarraba, kowane ice ya koma wurinsa, kowane dutse ya koma wurinsa. Usama tun zai ya ce fallazi nafsi biyadi, na rantse da wanda rayuwa ta take ga ikonsa, la ra'aytuhunna ko wallahi na gansu su itatuwan da binnai, wal hijarata da dorotsu, yabtariqina hatta unna ila mawdi'ihinna, suna rarraba har sun kuma bigiransu. Sai da kowane ice abin nan, sai da kowane dutse ya koma wurin shi, kowane ice ya koma wurin shi, kamar bai tunato ba. Sallallahu alaihi wasallam. Ne ko? Wannan wato bayanin mu'jiza ce ta tafe itatuwan da binnai da kuma karɓar umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da tahe itatuwa da kuma karɓar umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai me?
وقال
Wa qala ya alamna sayaba ko? Ya alamna sayaba ya ce, sai dai sayaba ɗin nan an ce mahaifiyar shi ce. Abinda a sunan mahaifinsa Murra, ana ce mishi ya alamna Murra.
In kun je Ala ibn Murra shine, Ala ibn Sayaba shine. Ana danganta shi ga mahaifiyar shi, kuma ana danganta shi ga mahaifiyar shi. Kamar Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, shugaban munafikan Allah. Abdullahi ibn Ubay, kun ga Ubay sunan baban shi ne, Salul kuma sunan mahaifiyar shi ce. To shi Ala ibn Sayaba, Sayaba mahaifiyar shi ce. Ya an ce ibn Murra, shi ko sunan mahaifinsa ne. To shi Ala ibn Sayaba ya ce kuntu ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam fi masiri, na kasance tare da manzon Allah ga wata tahiya. In gane ko? Wa zakara nahwan min hadain alhadisain, sai ambaci kwatankwacin waɗannan hadisai biyu na Jabir da Usama ibn Zaid. Wa zakara, ya ambata shi ya abin nan ya alamnu Sayaba, ya ce fa amara wadiyatayn, manzo Allah ya hori ƙananan itatuwan da binne guda biyu, su aka ce mawadiyatayn. Wadiyatun wato iccen dabino wanda ya tasa amma bai wuce kuma a dasa shi ba. To manzo Allah ya umarce su fa mata sun ka game. Wa fi riwayatin asha'ataini, ƙananan dabinai guda biyu, an gane ko? Da wadiyataini da asha'ataini duk dai dabinai aka nuhi ƙanana waɗanda sun ka tasa, wanda ba su wuce a cire su a dasa su wani wuri ba. To wannan abin nan riwayar shi Ala ibn Murra, an gane ko, cewa ƙananan dabinai, ƙananan itatuwan dabinai, annabi ya hore su sun haɗe wuri guda, ya biya bukatarsa bayan su. To an Gailan ibn Salama a Saqafi mislahu, an amsa daga Gailan ibn Salamata a Saqafi kwatankwacin wannan hadisin na wato ya Ala ibn Sayaba fi shajaratayn, ga wasu itatuwa guda biyu, su ma da suka haɗe ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya biya bukatarsa bayan waɗannan itatuwa. Da waɗannan dai mu'ujizoji suna faruwa ne ga yaƙe-yaƙen da annabi ke tahiya, wanda yake ba gida ake ba. To sai shi wannan Gailanu Salama an ce ya musulunta bayan Ɗa'ifa. Wato ko da ya musulunta shina aure da mace 10. An gane ko? To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ya zaɓi, an ga ce ya zaɓi guda huɗu ya rabu da saura. To sai ya zaɓi guda huɗu ya rabu da saura. Wata riwaya an ce waɗanda ya fara aure, an gane ko, wanda tsahin mata nashi, to su an ga ce ya ɗauka, ko kuma su ya zaɓa da kanshi. Dama an san shi a shari'a ta musulunci, idan kahiri ya musulunta shina aure da mace sama ga huɗu, to zaɓi shi zaɓi huɗu ya rabu da saura gaba ɗaya. In kuma ya musulunta da shi da abin nan matar shi misali, to sabata ala da kahihi ma za a tabbatar da su ga wannan aure. Ba a cewa sai an sake abin nan ɗaurin aure wancan na kahirci na. Gane ko? Saboda ka waɗanda matan guda huɗu ba wai sake ɗaura masa aure an kai da suna. Ko za a samu da kafira ne ko? Saboda ala da kahihi ba mai risala ne. In kahirai biyu sun ka musulunta, to su tabbata akan auren su. Saboda haka in kahiri ya zo da mata sama ga huɗu ya musulunta, to in su ma sun musulunta, to huɗu zai zaɓa. Kuma in ya zaɓa ba a sake ɗaura aure. Wannan auren musulunci ya tabbatar da shi. Kuma ci gaba. Wa zakara ashiya'a ra'aha min rasulillahi. Ya Ala ibn Sayaba ya ambaci wasu abubuwa waɗanda ya gani ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masu ban mamaki. Dan shi ya Ala ibn Sayaba akwai wasu mu'jizoji guda huɗu da ya taɓa huɗu. Yace duk cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu wanda ya ga waɗannan mu'jizoji in ba shi ba. Mu'jizoji guda huɗu don sun faru daga shi sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To fa zakara anna Dalha ko aw Samura, wato itanya Ta erahi ja'at faɗa bihi, ta zo ta yi gewaya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Watan an ce ice ya zo ya gewaye manzon Allah. Wannan gewaye girmamawa ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ice ya zazzage da wurinsa. Annabi na zaune fi majalisihi ma ashabihi al'ala, ya zo yana gewaya yana dawahin Annabi. Wannan girmamawa ce. To ita wannan itanyar ta Ɗalha ko Samura da ta ƙare wannan ɗawahi, sun maraja'at ila mabatiha, sai ta koma macirarta. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam innaha ista'adhanat an tusallima alayya. Annabi ya ce masa bai ita ya ga da kun haka ta zo ta gewaye ni, to ta nemi izini ne, tana son ta gaishe ni, ta yi mai sallama. An gane ko? Shi kuma Annabi ya mata izini. Saboda haka gaisuwa ce take ga Annabi wannan dawahin da take yi. Wa fi hadisi Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu, ya zo ga hadisin Abdullahi ibn Mas'ud, Allah ka yarda da shi. Wannan hadisin Buhari ya rawaice shi, Muslim ya rawaice shi. Azanatin nabiyya sallallahu alaihi wa sallama shine ko? To mi ka bi? To ga hadisin shi Abdullahi ibn Mas'ud ce ta wannan itanyar ta zo ta giwaye manzon Allah, to ta sanar da Annabi bil jinni lailata sami'u lahu shajaratun. To wannan hadisin da ban yake shi wancan na wato ita da ta dawahi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam an kare shi. Yawan ga wani hadisi ne shi hadisin Abdullahi Mas'ud, abin da ya ce adanatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam bil jinni lailata sami'u lahu shajaratun. To shi aka kama shi a fa'ili shajaratun, wata itanya. Adanatin nabiyyi ta sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bil jinni da aljannu lailata sami'u lahu, daren da sun kai saurare ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinn qalu inna sami'na qur'ana ajaba. Wata itanya ce ta zo ta gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ga aljannu nan suna sauraren karatun da yake yi. Gane ko? Wannan dalala ce wato ala annahu sallallahu alaihi wasallam lam yarahum iyanan ala hadhihi alqissa. Wannan kissar tana nuna Annabi bai gansu da idanu ba, sai da ita wannan itanyar ta nuna bai cewa ga aljannu nan sun zo suna sauraron karatun ka. In gane ko? To sai me? To an ji wannan mu'jiza ita kuma. Haka kawai itanya ta zo ta sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ga aljannu nan suna sauraron karatun shi. To an Mujahid an Ibn Mas'ud fi hadha alhadisi, an amsa daga Mujahid da Ibn Mas'ud wannan hadisin da mun ce Buhari da Muslim sun rawaito, annal jinna qalu lahu sallallahu alaihi wasallam, wata rana aljannu sun isko manzon Allah sun kace masa, man yashhadu laka, wa ke shaidunka na cewa kai manzon Allah ne? Gane ko? Kahiran aljannu ne sun isko Annabi sun ga cewa wa ke shaidunka akan annabcinka? Qala hadhihi shajaratu, Annabi ya ce wannan itanya ita ke shaidura. Gane ko? Fa qala ta'ala ya shajara, Annabi ya ce zo itanya. Annabi ya nuna wannan itanya ya ce ta zo. Fa ja'at tajurru uruqaha, sai wannan itanya ta zo tana jan sayyunta, laha qa'aqi, wato tana sauti. An gane ko? Tana tsuwa.
Waɗannan sayun nata da ke ja ga ƙasa suna tsuwa, sha ma'ana ƙaƙyau. To ta zo ta shaidi cewa lalle Annabi Muhammadu annabin Allah ne, manzon Allah ne. An ji wannan mu'jiza ko? Wa zakara misal al-hadith al-awwali, kuma shi Mujahid ya ambaci kwatankwacin hadisin ga na farko na cewa aljannu sun zo sun cewa ke shaidun Annabi Muhammadu cewa manzon Allah ne. Annabi ya ce itanya ga ta nan ita ke shaiduna. Annabi ya kira wannan itanya ta zo ta shaidu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai shi amma ala wa zakara misla hadith al-awwal nahwa. To sai To qala al-qadi Abu al-Fadl ya ce shi ne Iyadu rahimahullah sahibu shifa'i. To me ya ce? Eh? Yace fa hadha Ibn Umar, wanga Abdullahi Ibn Umar ne radiyallahu anhuma, wa Buraida wa Jabir wa Ibn Mas'ud wa Ya'la ibn Murra. Kun ji Ya'la ibn Murra ko nan bai ce Ibn Sayaba ba, ko Usama ibn Zaid wa Anas ibn Malik wa Ali ibn Abi Talib wa Abdullah ibn Abbas wa nahawhum da makamantansu. Kad ittafaqu ala hadhihi al-qissati nafsiha. Duk waɗanda wato kararan sahabbai sun ittifaki akan wannan kissa ta magana itatuwa da shaidun itatuwa, sujudar itatuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aw ma'ana, ko kuma ma'anar kissar, idan ana samun saɓanin lafazi ga riwayoyin nasu, amma ma'anar guda. Wa qad rawaha anhum min at-tabi'ina ad'afuhum. Sannan linkin balinkin nasu sun rawaito wannan kissar ta kalamu shajari ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to sun rawaito ga su waɗanda sahabban. Fasara fintishari min alquwwati haythu hiya. To saboda haka fasara sun kasance haisu hiya, inda sun ka kai, min alquwwati, na ƙarhi, fintishari ha ga watsuwarsu. Ma'ana hadisin ya yi tawaturi kenan. Wannan hadisin na magana itatuwa ga manzon Allah to ya tawaturi, saboda wato sahabbai, gabrin sahabbai masu yawa sun rawaito, sannan gabrin tabi'ai sun rawaito ga gabrin sahabbai. Saboda haka hadisin ya kai matsayin, wato abin da hadisan sun kai matsayin tawaturi, ba su ƙaryatuwa. To wanda karim da Furakin akwai lokaci. To Ibn Furakin ya ambata annahu sallallahu alaihi wasallam, ya wato shi Ibn Furakin imamun ne su katul jalil al-qadari, mun ta wata zai ba su in makamanci ba. Ya ce ya ambata sara fi gazwata Da'ifa ko annahu sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa shi manzon Allah sara ya tafi gazwata Da'ifa, ga yaƙin Da'ifa wanda an kai. Dama Da'ifa gari ce wanda a kusa ga Makka, mai yawan ruwa, abin nan, ruwai da itatuwa. Ko sannan nan an ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wannan tahiya, to an ce ya taho lailan wa huwa wasinun ko haka yasa can annahu sallallahu alaihi wasallam fi gazwat sara fi gazwat Da'ifi lailan wa huwa wasin. Annabi ya yi tahiya da daddare yana angaje, angaje ko yana gyangyaɗi, mutanen Kano ku sha gyangyaɗi. To sai me fa'atarata sidratu, sidratu itanyan magariya, fa'atarata sai ta gita mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan gyangyaɗin da annabi ke yi, famfara jallahu nisfain, sai ta rabu biyu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don da bata rabu biyu ba, to da annabi ya abin nan, Ya kabre wannan ita yata. Saboda haka ita ta gano halin da manzon Allah yake ciki. Allah ya sanar da ita. Sai ta rabu biyu. Rabi yayi dama, rabi yayi hagu. An gane ko? To sai hatta jaza bainahuma, har ya wuce tsakaninsu. Wa baqiyat ala saqaini ila waqtina hada. Alqadi ya zo, Allah kai masa rahama. Yace wannan ittanyan magariyat tawwanzu akan kwabri biyu, ma'ana gindi biyu, ila waqtina hada, awwal lokacin da muka magana. Wato bayan annabi ya wuce, to bata game ba. Wannan rabuwar da ta yi biyu don kan annabi ya kabre ta ina an gaje, rabi yayi dama, rabi yayi hagu. To bayan annabi ya wuce bata koma haɗiya ba. Ta ce ila waqti na hada, hawa ga lokacin na wannan ita magariyar tana da wahiyar hunaka, tana can, wato abin da wannan wurin tsakanin Ɗa'ifa da Makka, ma'arufatun mu'assara, sannan nace kuma ana girmama ta, ana ganin girman da saboda wannan wato abin nan ladabi da biyayya da tausayawa da tawar wasu Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da yasa ake girmama ta, da annaha tharat wato min athari mu'jizatihi sallallahu alaihi wasallam, kuma tana cikin alamomi na mu'jizojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda a girmama da wannan yan tanya ba mana yana ne wai ana bautar ta ba, a ana zuwa ana ziyarar ta, ana girmama ta saboda asaru mu'jizatihi sallallahu alaihi wasallam. To min zalika hadithu Anas anna Jibril alaihi salatu wassalam. Ya ganin da ya kamata mu san aya saboda yanayin lokaci. Alhamdulillah rabbil alamin. Akwai hal hunaka su'al? To bismillah.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ta'ala, Allah ya saka da alheri.
Amin.
Allah ka tsara Allah ka da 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 sai tambaya.
Na'am.
A wannan mai tambayar, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ina hukuncin wanda ya yi limanci, ma'ana sallar isha, babu alwala kuma babu taimama? Menene hukuncin wannan sallah? Assalamu alaikum.
To in dai mantuwa ce ya jagoranci sallah, ba wai isha'i ba, ko wace sallah cikin salloli, ya mance da bai abin da bai da alwala, sai da an ka sallama ya tuna, to sallat mamu ta inganta, amma dai shi wajibi na ya mai da sallah. Amma inda gangan ne ya san bai da alwala ya jagoranci mutane sallah, to batsalat alaihi wa alaihi, babu tashi babu tasu. Shi amma na kaulin mai Ashmawi au muhdisun ta amadar hadasa ko mai hadasi na ya ba da sallah, kuma wanda ya da gangantar da hadasin nan da gangan, ya san bai da alwala, ko kuma abin nan yana cikin sallah ya tuna da bai da alwala, me ya kamata shi? Istihlafi ko ya ja wani sai ya wuce, da sai ke istihlafi sai ya ci gaba da sallah. To babu sallah, babu sallah shi, babu sallah su gaba ɗaya, sallah ta lalace. Wallahu a'lam. Awo shi da ya masa bayani, in bai masa bayani ba ga ake suna gare shi, tunda sun ba sani ba. Bismillah.
Wannan mai tambayar, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Tana tambaya, ma'ana mace ce.
Na'am.
Akwai lokutan da ke ta ba ta faɗa ma mai gidanta ba. Shin ko akwai hakki da ya kamata su sauke domin ta yi bayani? Ko kuwa a'a, tana gudun kar wani abu ya faru ga auren ta ƙare shi. Assalamu alaikum.
Lallai akwai hakki har guda biyu. Ga hakkin Allah, ga hakkin miji.
Gane ko? Saboda haka wajibi ne ta sanar da shi su roƙe shi gafara. Ko kuma ta yi abin nan, ta ɓoye misali, ta ce duk abin da tsakaninta da shi wanda ta yi mishi tana son shi yahe mata. Amma in ya zan bayyanar da abin da sa wato fitina tsakaninsu har ya kai ga rabuwa da ita, to rashin faɗi shi ya zama alhairi. Ya kata roƙi Allah gafara. In gane ko? In faɗi na sa a samu matsalar da saki ka biyo a baya, to ya kata roƙi Allah gafara. Ba su ta sanar da shi ba. Wallahu a'lam. To na ka tafi bi hadal qadar. Waccan tambayar da kai ce su waɗanda sun ka jagoranci, waɗanda an ka jagoranta sallah, idan bai sanar da su ba, shi wanga da ya ba da sallah yana da hadasi kuma da gangan bai sanar da su ba, to hakkin suna gare shi. An gane ko? Tunda su ba sani ba, amma da ya sanar da su sun sani, to wajibi na kowa ya sake sallah. Amma in ba sani ba, to hakkin suna gare shi, ba su da laifi. Wallahu a'lam. To naka tafi bi hadal qadar. Abinda muka faɗi bisa ga sawaba, Allah ka ba mu ladarsa, kuskure Allah ya gafarta mana. Da sallallahu
اللهم صل على سيدنا محمد السابق للخلق نوره ورحمة للعالمين ظهوره، عدد من مضى من خلقك ومن بقي ومن سعد منهم ومن شقي، صلاة تستغرق العد وتحيط بالهد، صلاة لا غاية لها ولا منتهى ولا انقضاء، صلاة دائمة بدوامك وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مثل ذلك.